Dacewa mu maye ka a bayan ƙasa Allah. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Allah ya ce ai ni na san abin da ku sani ba. Min al maslahati, na gyara, fi istilafi Adama, cikin halifantar da Adamu da zan yi a duniya, to ni na san abin da ku sani ba. Wa anna zurriyatahu fihimul muti'u wal asi, kuma a cikin zurriyan Adamu akwai wanda yake biyayya, akwai kuma mai saban Allah. To saboda haka fa yadhharu al-adalu bainahum, adalci zai bayyana a tsakanin 'ya'yan Adamu. Faqalu, sai suka ce lan yakhluq, faqalu, su da mala'iku sun ce lan yakhluqa rabbuna khalqan akrama alaihi minna, ai Allah ba zai taba halittan wani halittan da ya fi mu daraja ba, wala a alama, ko wanda ya fi mu sani, li sabaqina lahu, saboda mu mun riga shi kusatan Ubangiji, wa ru'yatina ma lam yarahu, da kuma kallon mu mun ga abin da shi bai gani ba. To sai Allah fa halaka Allahu Adama, sai Allah ya halicci Annabi Adamu min adyamil ardi, daga wanda ƙasa wanda yake cuɗanyayye, ai waje ya fiskan ƙasa mabambanta, bi an qabada minna qabdatan min jami'i alwaniha. Allah ya damki wato dukkan nau'in ƙasa, daga nau'in bakin ƙasa da farin ƙasa da mai kalan madara-madara da mai kalan kanwa-kanwa, duk wani nau'in ƙasa da ka sani Allah ya halicci duniya. Lokacin da ya halitta, ya turo annabi, ya turo Jibrilu akan ya ɗibi ƙasa duniya dukkan nau'inta ya kai wa Allah, aka cuɗanya aka halicci Adamu. Kuma wa ujrati bil miyahi, aka cuccuɗanya da nau'in ruwa mabambanta, al-mukhtalifati, wanda take sun saba, wa sawa'un wa siwahu wa sawahu, sai Allah ya daidaita Annabi Adamu, wa nafaha fihi ruwa, sai ya hura ruhi gare shi, fasara hayawanan, sai ya zama mai rai kuma hasasan, mai motsi, ba da an kana jamadan. Da Adamu ya zama a sandare ne kawai, bayan an halicce shi an ce ya Allah da ya fi mu ba. So sai kuma Allah ya halicci Adamu ɗin, ai asma al-musammayat, sunaye abin, hatta al-qas'ata wal qusayata wal faswata wal fusayyata wal migrifata, bi an alka fi qalbi ilmaha. Allah ya halicci Adamu, ya halicci ababen wato musammayat. Hijira yana 1440 da nawa? Da bakwai ko? Da bakwai ne, 1447, wanda ya yi daidai da miladiya February 18 ga watan February 2026. Allah ya riko da hannayenmu, kuma Allah ya albarkaci wajen sosai da jama'a mabambanta domin mu yi musharaka cikin karanta littafin shi mai girma. Allah ya mana jagora, kuma dukkan hasken da yake ciki Allah ya haskaka mana, dukkan gargaɗin da yake ciki Allah kuma ya tsare mu, abinda duk Allah yake bisharan bayinsa da shi Allah ya riko da hannayenmu. Muna tare da Madahun Bauchi na farko, ya sharrafa mu da halattan wannan majalisi mai albarka. Allah ya saka mishi alkhairi. Dawa ya jima aikinsa kenan na alkhairi, shekara da shekaru cikin alkhairi aka san shi. Allah ya saka mishi alkhairi. Bayan nan kuma ga akwai wanda suke makusata na farko-farko a ƙarshen rayuwar malam namu Alhaji Muhammadu, wanda suna cikin jagororinmu, wanda suke nuni matuƙa da hannayenmu. Duk abin da za mu yi suna cikin wanda su ne suke ba mu shawara